A ranar Lahadin da ta gabata, makarantar Madarasatul Ashabul Kahfi wa Faidatul Islamiyya da ke NO 40 Kurama Road, daura da Abuja Road, Rigasa. Wannan makaranta dai tana bikin yaye ɗalibai ne maza da mata, cikin su ma har da ya ga abokin aikinmu mai suna Aisha Usman Shehu Shagari Rigasa, tuma dawakin sabon garin Bakin Ruwa Bypass. Sai dai an gudanar da karatun ne kamar yadda aka saba tare da raba shahada ga ɗalibai waɗanda suka kammala saukan, inda daga bisani muka zanta da shugaban wannan makaranta Malam Labaran, inda ya faɗa mana tarihin wannan makaranta a taƙaice. Ko za mu ji cikakken sunanka da kuma matsayinka a wannan makaranta?
Sunana Ramadan Idris Aljabari, kuma ni ne headmaster, wato shugaban malamai na wannan makaranta, mudir
To wannan sauka karo na nawa ne?
Wannan ita ce sauka karo na biyar a wannan makaranta namu mai albarka.
To ɗalibai nawa kuka yayi?
A yau mun yaye ɗalibai 22 ne.
Okay. Maza nawa, mata nawa?
Mun yaye mata, mun yaye ainihin maza guda bakwai, mata kuma guda 16.
To gashi yan uwa da abokanan arziki da sarakuna da iyayen al'umma da shehunne sun jira a wannan makaranta naka, yadda kowa ya ganta ya san cewa wannan sauka yana tana da matuƙar mahimmanci ga al'umma. Hakan yana nuna cewa al'umma sun fahimci mahimmancin ilimin addini kenan. To na farin ciki da ƙwarin gwiwa zaka baiwa iyayen ɗalibai da su kansu ɗalibai a wannan ƙoƙari naku na gaba?
Gaskiya zan bayyana farin ciki na kamar yadda ba za ta bayyana gaba ɗaya ba, sai ce na ciki na ciki. Amma menene za a mahbubi su an yi shi. Duk lokacin da kake farin ciki ko kuma wani abu ya dame ka, ka furta yana da daɗi. Na bayyana farin ciki matuƙa kuma na ji daɗi matuƙa da wakilan iyaye da kuma su iyaye da su ƴaƴan wanda muka karanta. Muna musu godiya, Allah ya saka mu da alkhairi. Dan sai wanda ya damu da Alƙur'ani, ya damu da addinin Alƙur'ani, ya damu da Allah Alƙur'ani, sannan in aka kira shi akan taron Alƙur'ani zai zo. Haka muna musu godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To me za ka ce wa 'yan uwa da abokanan arziki wanda suka taru domin taya ɗalibai murna da iyaye da kuma ku kanku malamai, duba da nauyin da iyaye suka ɗora muku kun sauke?
Zan ce ma waɗanda suka zo nan gurin don girmama Alƙur'ani da taya iyayen yara da mu malaman wannan makaranta murna, zan ce musu Allah ya saka musu da alkhairi, kuma su ma Allah ya sa ƴaƴansu su samu kaiwa wannan hali, sannan kuma Allah ya sanya su a cikin ceton Alƙur'ani da mai Alƙur'ani shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Wasu daga cikin ɗaliban sun nuna farin cikinsu, ciki ma har da ya ga abokin aikinmu mai suna Aisha Usman Shehu Shagari, ma dawakin sabon garin Bakin Ruwa Bypass. Ga yadda hirar tamu da su ta
Da farin ciki sosai da Allah ya sa na kai wannan rana na saukar Alƙur'ani.
To me za ki ce ma iyayenki da suka jajirce, suka tsayu, suka biya miki kuɗin makaranta har kika kai ga wannan mataki?
Ina musu godiya da jajircewa da suka yi, da suka biya min kuɗin makaranta, suka turo ni makaranta.
To wani kira gare ki ga sauran mata masu cewa in sun gani saukan karatun Alkur'ani su sun gama makaranta, me za ki ce musu?
Ina jawo hankalinsu da cewa in ka yi sauka ba wai ka gama karatu ba ne, akwai karatun ci gaba karatu.
Al'amin Ali, ina farin cikin wannan rana kuma ina gode ma iyayena da malamaina, kuma ina farin cikin kawowa wannan matsayi.
Aisha Idris.
Ta Malama Aisha Idris, kina ɗaya daga cikin wanda suka gudanar da karatun saukan Alkur'ani mai girma. To wani fatan alkhairi zaki wa wanda suke da ke kanki?
Ina musu fatan alkhairi da jajircewarsu, da ina farin ciki kuma da zuwa na matsayi haka har na kawo.
Wasu daga cikin mahalarta taron, musamman ma masu unguwanni daban-daban, sun halarci wannan sauka da suka nuna jin daɗinsu tare da fatan alkhairi ga wannan ya mai suna Aisha Usman Shehu Shagari.
Sunana Isa Muhammad yan taya, ni ne sarkin Sabon Gari Bypass, Tudun Wada, Kaduna. To alhamdulillahi, muna farin ciki da wannan sauka da muka zo na yarmu. Amma daki madaki ya sanar da mu wani abu tun shekaran jiya, kuma wani al'amari da muka zo namu ne. Muna tashi murna da wannan yarmu ta yi wannan sauka.
Na sa masa albarka. Abu na karanta kuma na sa shi mafita aljanna.
Amin.
Sauran mukarabban mu na mutane Allah kawo mu gidan lafiya. Allah ya rufa ma ko asiri. Assalamu alaikum.
Saukar Alƙur'ani ya fi komai. Wannan babbar ranar biki ne da aka mu ni ma babu abin da ce Allah sa barka ciki. Allah sa yi nazarin Allah.
Mai angon bakin ruwa Kaduna. Ina farin ciki da wannan rana da Allah ya kamu aka yi wannan saukan alƙur'ani, Allah ya sa albarka.
Ahmad Abdullahi, sakataren sarkin sabon garin Bypass. Mun yi murna da wannan rana da Allah ya kawo mu sauka wannan karatu ta 'ya'yanmu. Ubangiji Allah albarkaci wannan makaranta.
Abdullahi Abbas Daura shine ya zo wajen wannan sauka a madadin ɗaukacin ma'aikata na DITV da Alheri Radio, inda ya bayyana jan hankalin shi ga ita wannan yarinya da ta mai da hankali ta ƙara ƙaimi don ci gaban karatu.
Ɗaya daga cikin ƴan shi tana sauka a wannan rana na zo a madadin sauran ma'aikata. Dama wannan babban rana ce, kuma rana ce da ya kamata a nuna farin ciki. Tunda idan aka ce batun ilimi, yaro tun yana ƙarami akan so a fara buɗe ƙwaƙwalwar shi da ilimi, domin kamar rubutu ne a saman dutse, kuma kaga rubutu bai sharewa.
تنزيل من حكيم حميد من سورة البقرة برواية حفص عن عاصم. والآن مع التلاوة. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير؟ أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل؟ ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره. إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. إن الله بما تعملون بصير. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. تلك أمانيهم. قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ba matsala. An hotuna dai ka turo. Tare zan turo mai ta WhatsApp ɗin shi. Wajen aikin mu ɗaya da shi.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب.
A to, ai ya kamata ma ka kawai ka ce Shagari ba ni hotuna. A wuce wajen ai. Tunda tare zan tura mai ta WhatsApp.
كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. والله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Ga wani can.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.